بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau da izinin Allah maɗaukakin sarki muna ɗauke da karatu da ke da alaƙa da kyawawan halaye, abinda ake ce masa makarimul akhlaq ko kuma al-akhlaq al-fadila. Za mu fara da tsokaci game da menene ma'anar al-akhlaq, ma'ana kyawawan halaye ko kuma halaye. Maluma suna cewa hiya sifat, su ne siffofin da mutum yake mu'amala da mutane da su, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya bayyana a cikin tafsirinsa. Siffofi ne da mutum ke yin mu'amala da mutane da su, waɗannan su ake cewa al-akhlaq. Idan suka kasance kyawawa, to su ne makarimul akhlaq. Idan kuma suka kasance ba kyawawa ba, to waɗannan su ne al-akhlaq al-mazmuma, waɗanda suke ba ababen yabawa ba. Har ila yau waɗannan akhlaq ɗin, ta yaya ake gane kyawawan halaye da munana? Akan gane su ne daga littafi na Allah maɗaukakin sarki da kuma karantarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah maɗaukakin sarki shine mahalicin komai, mahalicin kowa, kuma komai mallaka ne na Allah maɗaukakin sarki, kuma mutane baki ɗayansu mallaka ne na Allah maɗaukakin sarki. To wajibi ne akan mutum in zai yi mu'amala da abin mallaka na Allah maɗaukakin sarki, ya yi mu'amala da ababen mallaka na Allah maɗaukakin sarki irin mu'amalar da Allah maɗaukakin sarki ya yarda da ita, mu'amalar da Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta ta, domin shi ma kansa abin mallaka halitta ne na Allah, kuma abin mallaka ne na Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa mu'amala mutum in zai yi da mutane, lallai ya yi ta daidai da yadda mahalicinsu, mamallakinsu, mahalicinsa, mamallakinsa yake so ya kuma shar'anta. Wannan bai takaita kaɗai ma akan mutane ba, hatta dabbobi halittu ne na Allah, kuma ababen mallaka ne na Allah maɗaukakin sarki. In mutum ya musu mu'amala mummuna, yana iya gamuwa da fushi na Allah maɗaukakin sarki. Idan ko mutum ya musu, ya nuna wa dabbobi ma hali kyakkyawa, yana zai gamu da sakamako kyakkyawa gurin Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana, ya ambata mana labari na wata mata da ta shayar da kare, kyakkyawar mu'amala, kuma Allah maɗaukakin sarki ya saka mata da aljanna. Ya kuma ambata mana labari na wata mata da ta cutar da kuliya, mummunar mu'amala, Allah maɗaukakin sarki kuma ya ɗanɗana mata azaba saboda wannan abin da ta aikata. To a kyawawan halaye su ne halayen da Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta, ya yi umarni da su, cewa a yi roƙo da su, a yi mu'amala da mutane da su. Waɗannan su ne kyawawan halaye. Abu na farko yana daga abu na biyu da za mu yi tsokaci a kansa shine abin da ke nuna mana muhimmancin kyawawan halaye. Na farko, umarni ne na Allah maɗaukakin sarki, mahalicinmu, mamallakinmu, mai gudanar da al'amuranmu baki ɗaya, mai halaltawa, mai haramtawa, wadda gare shi makomarmu take. Umarninsa ne cewa mutum ya riƙo da kyawawan halaye. Cikin Alƙur'ani mai girma ya yi umarni da a kyautata: inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah maɗaukakin sarki yana umarni da adalci, yana umarni da kyautatawa, yana umarni da baiwa dangi, baiwa makusanta. Waɗannan duk kyawawan halaye ne. Wannan yana tabbatar mana da cewa kyawawan halaye umarni ne na Allah maɗaukakin sarki. Abinda Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi yakan zama ɗayan biyu: imma ya zama abu ne wanda yake wajibi, ta yadda idan mutum ya yi Zai samu lada gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ko mutum ya ƙi yi, to babu shakka zai gamu da zai samu wato ainihi zai cancanci azaba da zunubi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. To kyawawan halaye suna nan hawa hawa. Akwai hawan da yake wajibi ne daga cikin wajibai, in mutum ya yi ya samu lada, in kuma bai yi ba ya samu zunubi. Kamar a ce riƙon amana, kamar a ce faɗin gaskiya. In mutum ya ƙi ya faɗi gaskiya, ya yi da kyakkyawar niyya domin Allah ne ya ce a yi, to zai samu lada. In kuma ya yi ƙarya, to zai samu zunubi a bisa ƙaryar da ya aikata. Kyawawan halaye kenan umarni ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Sukan zama wasu daga cikinsu wajibai ne, wasunsu kuma mandubai ne. Ana son lalle lallai mutum ya zama mai riƙo da su hakan nan. Har ila yau kyawawan halayen nan sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, yin riƙo da su da yin aiki da su. Wannan aiki ne na manzo sallallahu alaihi wasallam wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mana yin koyi da shi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa cikin Alƙur'ani mai girma: laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kuna da kyakkyawan abin koyi cikin manzo sallallahu alaihi wasallam, halayensa su zama ma'ana ababen koyi naku, ibadarsa da mu'amala mata manzo sallallahu alaihi wasallam. To kyawawan halaye a aiki ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, ya yi roƙo da su, kai ya ma bayyana mana cikin hadisinsa cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi ne domin ya cika ta kyawawan halaye. Yana cewa: innama bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq, an aiko ni ne domin na cika ta kyawawan halaye. Ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi roƙo da su, ya kasance mai gaskiya, ya kasance mai amana, ya kasance mai haƙuri sallallahu alaihi wasallam, ya kasance mai adalci, ya kasance mai haƙuri ma da juriya da mutane. Wani ya ce i'dil, ma'ana ka yi adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu akhi Musa udhiya bi akthara min hadha fa sabar. Allah madaukakin sarki ya yi rahama ga ɗan uwana Annabi Musa alaihi salam, mutanensa sun cutar da shi fiye da abin da aka gaya wa manzo Musa alaihi salam, ya yi haƙuri. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai kyawawan halaye, mai kuma yi wa mutane umarni da kyawawan halaye, kamar yadda insha Allah azza wa jalla za mu gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni cewa mutum ya zama mai kyawawan, ya ce wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, ka yi wa mutane mu'amala da kyawawan halaye. Wannan yana daga cikin umarni na manzo sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan abu ne da manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, yake tabbatarwa. In ya ga mutane sun yi riko da kyawawan halaye, yakan tabbatar da su akan wannan. Ya ce da wani, inna fika khaslatain yuhibbuhuma Allah wa rasuluhu, tattare da kai akwai su halaye guda biyu kyawawa, Allah madaukakin sarki yana son su. Ya ce alhilmu wal ana, ma'ana barin gaggawa. Barin gaggawa yana daga cikin hali da manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ɗaya daga cikin sahabbansa a kansa hakan nan. To wannan ya tabbatar mana cewa kyawawan halaye sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk abin da yake karantarwa ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, to babu shakka abu ne mai matuƙar muhimmancin gaske. Har ila yau kyawawan halaye bacin umarni ne na Allah, sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabawa da Allah madaukakin sarki ya aiko baki ɗayansu sun kasance masu kyawawan halaye ne. Allah ya ambata mana su cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce an ce game da Annabi Musa alaihi salam, inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin. Ta ce lallai mafi wadda za ka ɗauka aiki shine wadda yake mai ƙarfi kuma mai amana. Ta tabbatar da cewa Annabi Musa alaihi salam mutum ne mai amana, annaban Allah ne kuma mai amana ne shi hakan. Har ila yau Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ya ambata mana cikin Alƙur'ani mai girma inda aka yaba masa, inna naraka minal muhsinin, suka ce lalle mu muna ganin ka kana ɗaya daga cikin masu kyautatawa. An tabbatar masa da wannan halin kamma tun yana cikin gidan yari, hakan nan kuma yana ma kan mulkin nasa An tabbatar masa da cewa shi wannan siffar, wannan halin, cewa shi fa mutum ne mai wato ainihin kyautatawa. Ya ce suka ce ya ayyuhal aziz inna lahu aban shaykhan kabira fa khudh ahadana makana inna naraka minal muhsinin. Muna ganin ka kana daga cikin masu kyautatawa. To kuma waɗannan annabawan Allah madaukakin sarki yana cewa fa bi hudahu muqtadi, ku yi riko da irin karantarwa shiriya da Allah madaukakin sarki ya ba su. Wannan ya nuna mana muhimmancin kyawawan halaye. Umarni ne na Allah, sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, aiki ne na annabawan Allah madaukakin sarki, kuma alama ce daga cikin alama ta imani da Allah madaukakin sarki. Manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hadisinsa yana cewa man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Karrama makoci yana daga cikin kyawawan halaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kasance yi imani da Allah, ya yi imani da ranar ƙarshe, to ya girmama ya karrama makocinsa. Wannan na nuna mana alaƙa mai ƙarfi tsakanin imani da kyawawan halaye. Har ila yau cikin hadisin Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, yana cewa sau da yawa idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya mana khutba yakan ce la imana liman la amanata lah, babu imani tattare da duk mutumin da bai da amana. Wannan na nuna mana alaƙa mai ƙarfi tsakanin imani da kyawawan halaye. Har ila yau manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa akmalul mu'minina imanan ahasinuhum akhlaqa, mafi cikan imani daga cikin mu'minai su ne waɗanda suka fi su kyawawan halaye. Har ila yau kyawawan halayen nan alama ce ta musulunci, cewa mutum mai sallamawa Allah madaukakin sarki ne. Suna nuna mana kyawu na musuluncin mutum. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-muslimu man salima al-muslimun min lisanihi wa yadihi. Musulmi na gaskiya na ƙwarai shine wadda mutane suka kuɓuta daga sharrin hannunsa, suka kuma kuɓuta daga sharri na harshensa. Wannan ya nuna mana alaƙa mai ƙarfi tsakanin musulunci da kyawawan halaye. Maluma suna cewa kai dukkan arkanul Islam, in ka ɗauko sallah tana karantar da mu kyawawan halaye, ƙaunar juna hakan nan. Cikin sallar mutum yakan yi addu'a, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ya yi addu'a wa kansa da kuma ma bayan Allah madaukakin sarki. Hakan nan zakka tana karantar da kyawawan halaye, rashin ma'ana hasada, takan kawar da hasada da wato ainihin kawar da kyashi da koya wa mutum bayarwa hakan nan. Har ila yau ma azumi ma hakan nan yakan koya wa mutum kamewa da kuma kyautayi da tausayawa mabukata, wadda wannan ma na daga cikin kyawawan halaye. Hakan nan ma aikin hajji. A masu kallonmu da sauraronmu, za mu takaita a nan tare da fatan cewa za ku biyo mu domin sauraron ci gaba da wannan tsokaci da muke yi, karatu da muke yi game da kyawawan halaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.